Premier Radio.
Akalla kaji sama da 15,000 ne aka bararraka a garin Tsangaya da ke karamar hukumar Albasu a wani bikin al'ada na cin kaji na shekara-shekara da ake kira da taushen fage. Ita dai wannan al'ada tana gudana ne a garin na Tsangaya sama da shekaru 3,000 da suka shuɗe, kamar yadda tarihi ya bayyana. Tarihin ya nuna cewa garin na Tsangaya ya kafu ne ta dalilin zuwan wasu sarakuna daga sarakunan Misra tun zamanin Annabi Yusuf. Kuma wannan biki na taushen fage ya samu asali ne tun zamanin fir'aunonin Misra da suka yi sansani a dutsen Tsangaya.
Su dai waɗanda suka zo wannan mutane wanda suka fara zama a wannan gari na Tsangaya ya samu ne bayan hijira guda biyu ta farko na fir'aunonin Misra. Hijirar farko ita ce hijirar da Fir'auna Barkum ya yi ta, wadda littafin Al'ilan Bitariku Kano ya kawo ta. Bayan wannan kuma cikin littafin Warka Makatuba Filwaƙi a Wangariya ita ma an yi bayanin wannan hijira. Ita wannan hijira fir'aunan da ya kafa mulki na fir'aunonin Misra daga cikin fir'aunonin na bakwai daga cikin jerin fir'auna da suka zauna a ƙasar Misra, a cikin yawon da yake na rangadi na ganin yammacin Afirka da albarkatun da yake cikinta da irin abubuwan arziki da abin al'ajabi da Allah Ubangiji Subhanahu wataala yawa yammacin Afirka. Saboda haka ya shirya da tawagarsa da mayaka guda 700 ya taho yankin yammacin Afirka. Wannan tafiya ce ta kawo shi, ya shigo ta Dungula, ya gangaro ta Ubed, ya shigo ta Chadi, ya shigo ta Abashi a cikin Chadi kenan, ta Mango, ya kawo har babban birnin Chadi, ya shigo ta Daular Alkanemi wato Maiduguri, ya gangaro har tafiyarsa ta kawo shi, ya kawo gindin dutsen Tsangaya. Ita wannan tafiya an yi ta kafin haihuwar Annabi Isa da shekaru 1700.
Yayin bikin dai al'ummar garin maza da mata da kuma samari kan ci kwalliya su kuma hau kan dutsen na Tsangaya kamar dai yadda akan yi yayin da ake hawa dutsen Dala ko Gauron Dutse a nan Kano. Haka zalika ana gudanar da abubuwa masu ɗaukar hankali da ban ƙaye tare da ɗebe kewa a wannan rana. Abubakar Usman Tsanga shine shugaban ƙungiyar marubuta ta Albasu, ya ce babbar al'adar da ake gudanarwa a wannan rana ita ce yanka kaji ko zabi ga kowanne mutum da ke garin. Al'adar ta gadar da cewa kowanne mai rai a garin, babba ko ƙarami, sai an yanka masa kazarsa da zai laƙume shi kaɗai.
Biki ne wanda tuntuni mutane na Lamarudawa da fir'aunoni da mutanen Hamana suke yin sa tuntuni tun fil azal. Saboda haka wannan tana daga cikin biki na al'ada ƙwaya ɗaya tilo da ta shafe sama da shekara 3,000 ana gudanar da ita a ƙasar Hausa. Duk da cewa kafin yanzu akwai garuruwa da dama a ƙasar Hausa suna yin sa, amma saboda zamani yana cimma zamani, an samu shuɗe, an samu tafiyar al'amura, saboda haka mutane da dama sun daina. Amma har yanzu saboda nan gari na garin Tsangaya shine kamar zangon su na farko, ya sa har yanzu ba a daina wannan biki ba, ana yin sa, ana ɗabbaka shi har zuwa yanzu. Biki ne kamar na al'ada da aka gaje shi tun zamanin fir'aunonin Misra.
Hawa dutsen Tsangaya dai shine babban bikin da ake gudanarwa a wannan rana kamar yadda wasu mahaya dutsen suka bayyana.
Gaskiya ji nake kamar yau farin ciki yake ziyarta ta, don a tunani na rabona da farin ciki irin wannan gaskiya na daɗe. Kawai yau jina nake yi a very happy na. Kawai saboda na ga ɗan uwa kowa ya gani, kuma ga kaza can tana jira na, na ajiye ta ko dan baka ne. A ai sai na ci uku. Ogana zai ci biyu, kaga sai mu ci biyar koya.
A saka lokacin da zai zo shi, a yi ta shirye-shirye, a yi ta shirye-shirye, yara da manya ana adashi ne, ana mai har lokacin Allah ya kai mu ya zo shi. Kowanne ya je shi kasuwa da yara da manya, a je a yi cefane, a yi cike-cike. To shine za a zo wannan.
Ina jin daɗin wannan bikin da aka yi, ya burge ni sosai. Insha Allah ba zan manta ba, shekara mai zuwa insha Allah ni da iyalai na za mu zo.
Da farko mune mutanen Tsangaya fatan alkhairi. Ubangiji Allah, yanda muka zo wannan gari lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
A cikin murnar taushen fage ne.
To ya abin yake?
Kuma magana ta gaskiya saboda Allah, aƙalla zan iya cewa abin kullun shekara ƙarewa yake. Tunda magana ta gaskiya da dai ban da niyyar da zan zo garin nan. Amma da ina Adamawa, na je Adamawa, na yi niyyar zan kwana 14 da kwana 2 na dawo. Kuma ni da kake gani na, wawan mai martaba sarkin Gaya, wawan hakimin Albasu, Ne na ce to ba zan iya zama a Gaya Emerald ba, ba kuma zan iya zama a Albasu ba, dole sai na zo Tsangaya, na zo ne wa jama'a murna, saboda duk shekara ana mun goma ta arziki, maza da mata, yara da manya, mai biyar, mai goma, wata ba har cinyar kaza za ta bani.
Baya ga hawa dutsen akwai masu wasanni na al'ada kamar wasan mafarauta da 'yan tauri.
Akwai suna zuwa. Yau wato shine mu yanzu abin da za mu yi addu'a, mun yi murna da zuwan ku, Ubangiji Allah ne da ku gida lafiya.
Haka kuma akwai wasa na rufa ido da wasu kan gudanar da suka ce duka sun gada kuma suna gudanar da shi ne a irin wannan rana domin jin daɗin jama'a.
Bismillahir Rahmanir Rahim, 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 Bismillahir Rahmanir Rahim.
To gashi nan allura ce aka sa ta koma wuta. Wannan wani ɓangare ne na aikin gado a wannan gari, kuma yadda kuke gani masu sauraro, an yi wani siddabar ne a
Gaskiya an yi wani siddabar ga ita koma wuta.
Ta koma wuta.
Muna farin ciki da wannan abu da Allah nuna mana na shekarar tun daɗewa, kuma Allah sa mu ƙara ganin wanda albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim.
A wani ɓangaren kuma 'yan mata da samari ne ke ta cashewa da rawa iri-iri ta banƙaye da annashuwa.
A dai wannan zaure da kuke ganin masu sauraro yanzu haka matasa ne da 'yan mata a wannan wuri.
Mazauna garin na Tsangaya dai sun ce wannan biki ya fiye musu bikin sallah. A cewar su tanadin da suke wa bikin taushen fage ba ƙarami ba ne.
Gaskiya ina farin ciki sosai, ya kuma sallah mu a gare mu, don kowa yana yin ɗinkuna kaji, wani ma da sallar ba a samu a yi mishi, amma wannan kowa ana yi mishi sosai. Muna farin ciki, sai dai Allah ya ƙara annabi daraja. Allah mun gode maka, Allah kai ne abun godiya. Allah kuma ya ƙara bunƙasa mana wannan taushen fage.
Sallah babba wanne ne ya fi?
Wannan.
Wannan ya fi sallah babba daɗi?
Wannan al'ada dai yana gudana a nan garin Kano ne da take da ɗimbin tarihi da kuma annashuwa da jin daɗi. A wannan rana akan samu samari da 'yan mata da dama da suke samun samari kuma suke yin aure. Haka kuma darajar wannan biki ya sanya a irin wannan ranar ko faɗa ba a yi a garin na Tsangaya tsakanin jama'a, duk dai a wani ɓangare na mutunta wannan rana da kuma girmama al'adar.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.